Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV, tare da ni Maryam Ahmad.
Sauri take yi kamar za ta tashi sama, ta ma rasa abin da ya kamata ta yi. Daga baya shawara ta je mata. Ta ɗauki waya ta kira David, ta sanar da shi duk abin da take buƙata, ta kashe wayar. Duk saurin da take zubawa, gani take yi bai ishe ta ba, ta fara jogging da sassarfarta kafin ta ruga da gudu. Finally she is free as a bird. Daga makarantarsu zuwa gida ta subway mintuna 15 ne, ta motar haya kuwa yana ɗaukar mintuna 20 ko fi, depending on yanayin cunkoson garin. Allah ya taimake ta, tana zuwa 'yar motar jirgin ta tashi. Ta shige da gudu ta biya kuɗin, ta kasa tsayuwa a waje ɗaya. Sai yawo take yi in a cycle har suka isa inda za su sauka. Ta sake fita da gudu. Da sauri ta faɗa gidan kamar wadda ake bi da gudu. Jakar da za ta ɗauka a ranar ta zuba duk wani abu da za ta buƙata. Ita kaɗai ta ɗauka ta fita da saurinta. Cab ta tara har zuwa filin jirgi. A ƙofar shiga ta haɗu da David, a gaggauce suka gaisa kafin ya miƙa mata tikitin tafiyar. Nan da nan mintuna zai tashi, "You were lucky. Wata mata ta janye last minute, shine suka sayar miki da kujerarta." Ta gyaɗa kai, "Na gode David, I owe you now." Ya yi murmushi, "All the best, dear." Ta juya da sauri tana ratsawa ta cikin mutane da suke ta kaiwa da kawowa ta shige ciki. Tana kan layi ta kira Mami ta ce, "Mami, a tanadi wanda zai kai ni Daura, ina kan hanya." Mami ta ce, "Me kike faɗa ne haka? Yaushe?" Ta ce, "Yanzun nan za mu taso." Mami ta ce, "Me yake faruwa ne haka? Ban gane ba." Ta ce, "Ban sani ba ni ma Mami. A turo direba ya ɗauke ni zuwa Daura kawai. I just want to be there." Mami ta ce, "To Allah ya tsare ku. A sauka lafiya." Ta ce, "Allah ya sa." Sai da ta zauna a kan kujerarta ta ɗaure jikinta da belt kafin ta ɗaga wayarta ta aika wa Khalil da matarsa saƙon ban haƙuri kan cewa wani abu na gaggawa ne ya zo mata. Tana aikawa ta kashe wayar. Ba don hali ba da ba don halin da take ciki ba, da babu abin da zai hana ta yin dariya. Za ta so ta ga fuskar Khalil a lokacin da zai karanta saƙon. It will be so comical, sai dariya ta kusa kashe mutum. Muryar matuƙa jirgin ta ratso ta cikin sifiku suna ba su umarni da sanarwa akan za su tashi. Cikin 'yan mintuna ƙalilan jirgi ya harba sararin samaniya. Ta cikin taga take hango yadda masifaffun dogayen gine-ginen garin New York suka koma 'yan ƙanana kamar wasu gidajen wasan yara. Ta lumshe idanunta ta ƙagauta. Ji take yi kamar ta buɗe idanunta ta ganta a tsakiyar garin Daura. Wajejen ƙarfe 3 na rana jirgin su ya sauka a filin jirgin Malam Aminu Kano. Ta fito daga cikin filin jirgin riƙe da jakarta da waya a hannu tana ƙoƙarin canza SIM. Mami ta kira ta. Mami ta ce, "Kun sauka lafiya? Za ki samu Malam Kalla yana jiran ki, tun ɗazu ya taho. Zai miki magana tun da ya san ki. Mu sai zuwa gobe in Allah ya kai mu za mu taho. Daddy baya nan kuma na yi ƙoƙarin kiran shi a waya bata shiga ba. Ba halin in biyo ki, ga uncle ɗinki shi ma baya nan." Ta girgiza kai, "Babu komai Mami, ni yanzu fata na kawai in ganni a gaban su mama. Na gode ƙwarai Mami." Ta ce, "Me kike faɗa ne haka? Take care, kin ji?" Ta ɗan yi murmushi kawai, fita ta yi sosai tana kalle-kalle. Allah ya sa bata ɗauki dogon lokaci ba ta hango Malam Kalla ɗin. Shi ma yana ganin ta ya ƙarasa da sauri yana mata sannu da zuwa. Ta amsa a tsaitsaye kafin ya buɗe mata gidan baya ta shiga. Ya kula da saurin da take yi, saboda haka bai tsaya ɓata lokaci ba ya zagaya da sauri ya tashi motar. Wani ɗan madaidaicin lunch box ya nuna mata da ke kusa da kujerar da take, ita bata ma kula da shi ba ya ce, "Hajiya ce ta ce a kawo miki ki ci." Kai kawai ta iya gyaɗawa, amma ta san ba za ta iya cin komai ba a halin da take ciki.
Duk da cewa cikinta babu komai, amma anxiety da nerves ma ba za su bar ta ko ruwa ta iya sha ba. Ta kasa zauna, ta kasa tsaye a cikin motar. Gashi kamar an haɗa baki a lokacin, duk inda suka shiga go slow ne da hold up. Kafin su fita daga cikin Kano ma sai bayan ƙarfe 5 sannan, sai da suka fita sannan ya ware injin mota yana gudu. Ta yi ajiyar zuciya, "Malam Kalla, ƙara sauri don Allah." Yadda ta ga rana haka ta ga dare. Bata taɓa ganin bala'i irin wanda ta gani ba. Da ta ɗan kishingiɗa barci ya fara ɗaukar ta, sai ta ga wata mata da baƙaƙen kaya tana binta da gudu, ita kuma tana tseren ceton rai. Sai ta ga ta je wajen wani wawakeken rami, a cikin shi kuma wasu macizai ne suka ta yawo. Sai ta yi firgit ta tashi, inda kuma ta zauna sai ta ji wasu abubuwa kamar tsutsotsi suna bin jikinta. Ta yi ta haskawa tana sosawa, amma ba ta ganin komai. Wani ɗan ƙaramin hauka ne ya same ta kafin wayewar gari. Kasa daurewa Ahmadu ya bar gidan ranar ta yi. Tana wanke fuska, ko baki bata wanke ba balle ta canza kayan jikinta, ta ce mishi asibiti za ta tafi saboda ciwon ciki ta kwana. Ita ce ta farkon zuwa wajen malamin ranar, sai ma da ta jira lokacin da yake karɓar baƙi yayi sannan aka mata iso. Ta zube a gaban shi hankali a tashe tana faɗin ta shiga uku. Ya taimaka mata ya cece ta cikin ɗimauta, sai da ya daka mata tsawa mai gigitarwa sannan ta ɗan dawo cikin hankalinta. Ta kalle shi da idanunta da suka yi ƙuru-ƙuru. Ya ce, "Ki nutsu ki mana bayani a hankali yadda za mu fahimta, ko kuma ki tashi ki bar mana waje yanzun nan." Ta hau ba shi haƙuri kafin ta fara zayyana mishi labarin abin da ya faru. Ɗaki-ɗaki, bata ɓoye komai ba. Tana bayani yana gyaɗa kai da bincikar ƙasa har ta gama. Ya kalle ta fuska a murtuke ya ce, "Kin tafka kuskure ƙwarai. Kin kuma yi ganganci gaba ɗaya, duk wasu ayyuka da kika yi a kan yarinyar nan da mutane sun jiƙe sharkaf." Kamar garin da ruwa ya daka. Busar da wannan gari kuwa aiki ne ja mai kama da wuya. Umma zama ta yi kan gwiwoyinta kamar mai neman gafara. Hannu a ka ta ce, "Yanzu ya zan yi, malam? Na shiga uku na, na shiga uku na ni Umma Kulsum. Malam, ka yi wa Allah da manzansa ka taimake ni. Idan alƙadari na ya karye yanzu, ban san yadda zan yi da rayuwata ba." Ya ƙara duƙufa yana wasu zane-zane. Ya sake ɗaga kai ya kalle ta, ya sake ɗaga kai ya kalle ta. Ko ki yarda Ko ki yarda ko kada ki yarda, komai ya zo ƙarshe. Duk ta inda na waiwaya cikin duhu nake hango ki. Haske ɗaya ne shi kuma ya miki nisa, kafin a kamo hasken nan sai an wahala. Ta rarrafa ta ƙara matsawa gaban shi, tashin hankali 10 da 20 ya tayar mata. "Malam, na rantse zan yi koma menene duk wuya da tsananin shi in dai har zan fita daga cikin wannan ƙangi da nake shirin shiga." Ya ƙara jan wasu layukan zane yana gyaɗa kai. "Abu na farko, za a yi sadaukarwar dabbobi ga waɗanda suke mana aiki. Don ransu ya ɓaci ƙwarai game da yadda kika yi sake aikin da suka sha baƙar wahala a kan shi ya lalace cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Za a yanka musu baƙaƙen sa biyar, fararen raguna biyar, jajayen 'yan akuya biyar. Daga nan za ki shiga tafi na kwana 10, ba za ki fita ba, ba za ki fita ko ina ba, kuma ba za ki yi wa kowa magana ba har sai aiki ya kammala." Tunda ya fara magana take zare idanu. "Malam, a sauƙaƙa min don Allah. A ina zan samo kuɗin waɗannan abubuwa da ka zano min? Malam, ka san na wancan aikin ma da ƙyar na samu na haɗa su. Gashi har yanzu ba a kai ga ci gaba ba."
Ya ƙwala mata jajayen idanuwa. Ya ƙwalala mata jajayen idanuwan shi.
Mu kike tambaya akan aikinmu? Kina tantama da mu ne? Ta zaro idanu tana girgiza kai da sauri. Na rantse ba abin da nake nufi ba kenan. Ni dai don Allah a taimaka min. Ya ce, ki je ki kawo mana rabin abubuwan da muka buƙata da sawun inda ƙafar Amadu da Halima da Sauda suka taka. Cikin gaggawa kuma ba tare da ɓata lokaci ba mun sallame ki. Ta san ƙarshen maganar kenan, don haka babu maganar musu ta tashi ta tafi. Tana tafe tana buga lissafin inda kuɗi za su fito mata da maganganu kamar wasu zautacciya. Ta koma gida ta zube a tsakar ɗakinta tana tunani, ko ta yunwar cikinta ba ta yi. Tana cikin wannan hali wata maƙociyarsu Nafisa ta zabga sallama a tsakar gida. Tana ji Yaha ta amsa mata ta fita suka gaisa. Nafisa ta ce, yau ni na ji gidan biki shiru babu hayaniya ko taro. Na ce bari in leƙo in ji abin da yake faruwa, ko ba ku shirya tarar amarya ba ne? Umma ta zabura ta tashi zaune, idanu da kunnuwa a kashe a tsakar gida. Yaha ta yi ‘yar dariya ta ce, wace amarya kuma kike magana a kanta ne haka Nafisa? Bayan kin san cewa duk cikin yaran gidan nan babu wadda aka sanya wa aure, balle a yi maganar ɗaura aure. Ta ce, a'a, da alama dai ba ku da labari kenan. Ai mai gidan naku nake magana a kai ba 'ya'yan ba. Ba ku san cewa gobe zai ɗauki amarya ba? Ai kuwa sai Umma ta zabura ta fito tsakar gida a sukwane. Zani yana zamewa tana kamo shi, ta ciyo kwalar Nafisa ta kifa mata mari ta ce, ƙarya kike yi munafuka algunguma. A gidan uban wa aka gaya miki Ahmadun zai ƙara aure? Yaushe ya yi kuɗin auren ma banda shegen munafurci irin na mutane? Nafisa ta dafa kunci ta ce, yo ni na karzoman ne da za ki kama ni da duka? Banza sakarar mata da ke. Da kin damu da al'amuran mijin naki har yaushe zai yi aure ba tare da sanin ki ba? Cika ni wallahi tun kafin in lakaɗa miki banzan duka a nan wajen. Daga maganar arziki sai ta koma ta tsiya. Wani marin Umma ta ƙara mata, ƙarya kike yi algunguma. Annamimiya, maƙaryaciyar banza da ta wofi. Ba zan cika ki ɗin ba, yau sai kin gaya min inda kika jiyo mijina zai yi aure. Yahada ta shiga tsakanin tana ƙoƙarin raba su, aka yi wancakali da ita can gefe. Su kuma suka hau dambe, kaya-kaya sai ga Umma a ƙasa. Nafisa ta hau ruwan cikinta tana kila kamar ta samu kayan banza. Mutanen unguwa suka shigo aka raba su da ƙyar. Umma faɗi take tana ƙarawa sai ta karairaya Nafisa ta kuma cire mata haƙora. Sai ta ga da ƙafafun da za ta dinga shiga gidan mutane tana gulma. Kishiyar Nafisa ɗin Hadiza ta kalle ta ta ce, ke ma sai da na ce miki, ki kame bakinki ki shiru. Tunda kika ji shiru kin san cewa ba su da labari, amma kika yi kunnen uwar shegu da ni, yanzu ai ga abin da haka ya jawo ko? Aka samu da ƙyar aka fidda Nafisa daga gidan. Jin haka ya sa Umma ta ɗora hannu a ka ta zube a inda take tana furta, na shiga uku na. Wasu irin abubuwa ta ji suna mata yawo a cikin cikinta lokacin da ta ga sun fara shiga cikin garin Daura. Garin yana nan a yadda ta san shi, sai 'yan canje-canjen da ya samu ta dinga bin ko'ina da kallo cike da ta'ajibi. Tana kwatantawa Malam Kalla har suka isa ƙofar gidan su Mama. Gabanta ya faɗi ganin ƙofar gidan garƙame da kwaɗo. Da alama kuma an jima ba a ɗaga gidan ba yadda ya yi ƙura da yana. Ta ji idanunta sun cika da ƙwalla. Wata matashiyar budurwa ta gani ta zo za ta wuce. Ta buɗe ƙofar motar da sauri ta fita. Da ƙyar ƙafafunta suka iya tsayuwa a waje ɗaya saboda yadda suke rawa. Ta tsayar da budurwar, ta santa a nan unguwar take, amma da alama ita bata gane ta ba. Murya na rawa ta ɗaga baki ta ce, Don Allah wajen su Halima na zo, wata malamar asibiti da ke zaune a nan da Rabi da Malam Bala. Budurwar ta kalli ƙofar gidan ta ce, su Mama Halima ai sun kusa yin wata ɗaya da tashi daga nan. Da sauri ta ƙara matsawa kusa da ita ta ce, don Allah kin san inda suka koma ne? Ta ce, eh, unguwar Madina suka koma wajen masallacin Juma'ar unguwar.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.